Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wata takaddama ta kunno kai tsakanin ƙungiyar gwamnonin Najeriya da kuma ministan shari'a kuma Attorney General na ƙasa Abubakar Malami kan kuɗaɗen Paris Club da aka yafe wa Najeriya. Wasu jami'an hukumar zaɓe ta ƙasa INEC sun tsere daga rumfunan zaɓe a ƙaramar hukumar Ihiala ta jihar Anambra, inda ba a samu damar gudanar da zaɓen gwamnan jihar ba a ranar Asabar da ta gabata. Masu hamayya da gwamnatin APC sun yi fatan gwamna Abdullahi Umar Ganduje zai yi nune idan an zo zaɓen mutumin da zai gaji kujerarsa a zaɓen gwamna na 2023, domin wannan ce za ta ba su damar cin zaɓe ba tare da koda yaƙin neman zaɓe ba. Duk dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Khalid Shatima ne yake muku sallama ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Wata takaddama ta kunno kai tsakanin ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan da kuma ministan shari'a Attorney General na ƙasa Abubakar Malami San kan kuɗaɗen Paris Club da aka yafe wa Najeriya. Hakan dai ya biyo bayan umarnin da shi malamin ya bayar na biyan wani ɓangare na kuɗaɗen ga ƙwararrun da suka shiga tsakani domin ganin ƙungiyar ta Paris Club ta yafe wa Najeriya kuɗaɗen bashin da ta ciyo daga gare ta a shekarun baya da suka gabata. Matsayin da ya bai yi wa gwamnonin ƙasar nan 36 a ƙarƙashin inuwar ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta NGF daɗi ba. Har ta kai suna cakar malaman tare da cewar maganar a yanzu haka tana gaban kotu. A cikin sanarwar da ƙungiyar gwamnonin suka fitar, wacce ke ɗauke da sa hannun kakakinta Abdulrazak Bello Barkindo, ta ce akwai lauje cikin daɗi game da umarnin da malami ya baiwa ministar kuɗi kan ta biya kuɗaɗen. Tun da farko dai abin da ya kawo wannan takaddama shine a ranar 5 ga watan Nuwamba da wata kotu a Abuja ta hana gwamnatin tarayya cire dala miliyan 418 daga asusun ajiyar kuɗi na jihohin Najeriya 36. Kuɗin da ake zargin ƙwararrun suna bin gwamnati kan aikin da suka yi lokacin tattaunawar neman ƙungiyar Paris Club ta yi wa Najeriya yafiya ya kasance tushen takaddamar tsakanin ɓangarorin gwamnatin uku. Tun da farko ministan shari'a Malami ya nuna rashin jin daɗin sa kan raɗe-raɗin da ake yi cewar yana aiki ne ba tare da bin ka'ida ba kan basussukan da suka taso game da kuɗaɗen da aka riƙa cirewa da kuma mayarwa jihohi da ƙananan hukumi daga kuɗaɗen na Paris Club. Ko da yake cikin sanarwar da kakakin shi malamin Dr. Umar Jibril Gwandu ya fitar, malami ya nanata cewar an cire kuɗin ne bayan hukunce-hukuncen kotuna huɗu da aka yi a shekarar 2014 da 2015 da kuma 2017 da ma 2019. Sai dai gwamnonin sun ce umarnin da ministan ya bayar ya saba wa muradin 'yan Najeriya, kuma su nuna shakku kan yawan kuɗaɗen da ƙwararrun suke son a biya su, tare da cewar akwai alamar tambaya game da shawarar da malamin ya yanke ta goyon bayan a biya su dala miliyan 418 daga asusun gwamnatocin jihohi da kuma na ƙananan hukumomi. Suka ce ya kamata babban lauyan ƙasa ya kasance babban mai sasantawa a dukkanin al'amuran da suka shafi 'yan ƙasa, musamman waɗanda suka shafi talaka kai tsaye. Hanzarin da aka yi wajen fitar da sanarwar tun kafin a gabatar wa ofishin babban lauyan ƙasa hukuncin da kotun ta yanke a ranar 5 ga wannan wata da ya hana gwamnatin tarayya cire kuɗin ya nuna akwai dangantaka ta musamman tsakanin ofishin ministan da kuma su ƙwararrun, in ji su. Sun kuma ce ministan shari'ar ya kasa bayar da cikakken bayani akan dalilan da ya sa kotu ta yanke hukunce-hukuncen har guda huɗu a baya. Ko da yake malamin ya ce biyu daga cikin hukunce-hukuncen suna da nasaba da sharuɗan sasantawa da aka cimma lokacin da ƙungiyar gwamnonin ta shigar da ƙara a shekarar 2017 da kuma 2019, tare da cewa sauran biyun wata babbar kotu ce ta yanke a shekarar 2013. A cewarsa abin mamaki shine daga shekarar 2013 zuwa 2021 ƙungiyar gwamnonin ko Algon ba su ga ya dace su kalubalanci ko aiwatar da waɗannan hukunce-hukunce ba. To amma gwamnonin sun masanta hakan, ko da yake sun amince cewar ba su shigar da ƙarar akan lokaci ba, amma daga bisani sun kalubalanci hukunce-hukuncen a kotunan daban-daban. Ta wannan kenan. Kamar da aka ji, zuwa yanzu da muke gabatar muku da wannan shiri, waɗansu daga cikin jami'an hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC da aka kai domin gudanar zaɓen da ake yi a ƙaramar hukumar Ihiala da ke jihar Anambra Sun tsere daga rumfunan su game da matsalar tsaro. Kamar dai da aka ji, ba a yi zaɓen a wacce ƙaramar hukuma ba ranar Asabar ta gabata a dalilin matsalar tsaro. Yayin da take bayyana zaɓen yankin a matsayin wanda bai kammalu ba, Farfesa Comfort Obi ta ce INEC ta ƙi kai kayan aikin yankin ne saboda rahoton da ta samu game da tsaro. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya wato NAN ya rawaito wani babban jami'in hukumar zaɓe na cewa dai jami'an su sun ƙi zuwa wurin aikin ne saboda dalilai na tsaro. Game dai da aka ji, jam'iyyar APC ita ce ta zo ta uku zuwa lokacin da aka bayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba, yayin da APGA, jam'iyyar ke ci kenan a jihar, ke akan gaba da sama da ƙuri'u 103,000, da kuma jam'iyyar PDP da ta zo mata a ta biyu. Dan saran Kano Alhaji Gambo Muhammad Abdullahi Danfas ya ce abin da ya faru na barin jam'iyyar APC a baya a jiha ta Anambra ba farau ba ne a tarihin siyasar duniya, wanda matuƙar dai masu mulki za su ci gaba da yin watsi da shawarwari da ake basu, tafi wannan ɗan bace ta ganin abin da ba zai musu daɗi ba.
A matsayinmu na 'yan kasuwa, mun samu kanmu a tsaka mai wahala, ba daɗi ba daɗaɗawa. Muna ta faɗa a gyara, a gyara, kan wankin wura ya kai mu dare. Haka ina tabbatarwa da irin siyasar duniya da muke kallo da muke ji ta ishe mu darasi, ta isi shugabanninmu kuma darasi da su hattara, domin da yawa muna ganin abin da ke faruwa. Ya faru a Afirka ta Kudu, yana faruwa a America, kuma ya gashi ya faru a Anambra. Wannan juyin hali da za a shiga fa, ina tabbatarwa raɗaɗin zafi da talaka ake kasa musu aya a hannu. Haka muke ganin ya kamata dole tabbatar da cewa an samu mafita da za a yi wa al'umma adalci. Da yawa kowa take shi ake, komai matsayinka, komai isarka, komai abinka. To mun san akwai Allah, Allah ba zalimin ba bane. Ya kamata shugabanni su tabbatar da ɗan adam suke mallaka, ba kawai su yi wa mutane azaba ta yadda ba daɗi ba.
Al'amura 'yan ƙasar kansu ba sa kishin ƙasa, bari al'amura su tafi daidai. A irin wannan yanayi a ce shugabanni wataƙila suna da rawar takawa.
Shugabanni suna da rawar takawa, suke ciwo bashi. Don abin da za ka yi ka ci bashi, ka san yadda aka sarrafa bashin da za ka yi a kai. Duk harkar bashin nan da ta yi, ba a wani abun ɗari da ɗan kasuwa ke mora ko ke amfana. Iyakaci dai kawai ka shi raba ta yadda za a yi abin da zai zama to hannun wakaci ka tashi. Ya kamata shugabanni a duba harkar kasuwanci, musamman mu 'yan Kano, musamman 'yan Arewa. Ya shafi kudu gashi ma yanzu an yi zaɓe da mataimakin gwamna da sanatoci da 'yan majalisu da kowa da kowa a Anambra ya koma APC, amma ga ita ta zama na uku. Wannan darasi ne, haka ake ganin zai faru a Najeriya.
Ɗan saran Kano Alhaji Gambo Muhammad Abdullahi Danfas, guda cikin dattawan siyasa arewacin Najeriya. Irin wannan da ke faruwa ta baiwa matashi a Walwaro mai zane ja'in, guda cikin hadiman jam'iyyar APC a nan Kano, dama zuwa da faɗin cewar daga yanzu ya ɗauki layin da ya haƙiƙance cewar shine zai zama wa 'yan Najeriya mafita, duk da cewar yana nan daram cikin jam'iyyarsa ta APC a Kano.
Kada wani mai sauraro kowaye shi ya yi tunanin abin da nake faɗa a yanzu ta sha'awa ko ƙudiri ne na iyayen gidana ko jagororin siyasa da nake cikin tafiyarsu. Wannan ra'ayina ne na ƙashin kaina. Wannan ina magana ne abin da nake gani shine mafita ga talakawan Najeriya, ga wannan ƙasa tamu. Ba za mu ƙara zaɓar jam'iyyar APC ba a matakin ƙasar tarayyar Najeriya. Jam'iyyar PDP ita ce wacce a yanzu take da ɗan takara Alhaji Atiku Abubakar, wanda bai taɓa yi wa talakan Najeriya ƙarya akan abin alheri kuma izo lokacin i samu damar i juya musu baya ba.
Kai ne fa sarkin yaƙin neman zaɓen Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Wannan layin daban, ina ma magana akan ƙasa. Jam'iyyar APC ta gaza. Ka je zaɓen Anambra ka ga inda mutane suka nuna yanci, suka nuna jajircewa. Ina kiran ga duk wani talaka da abinci ya fi ƙarfinsa, lafiya ta fi ƙarfinsa, zuwa aikin hajji ya fi ƙarfinsa, fetur ya fi ƙarfinsa, hanya ta fi ƙarfinsa, ya fito yi Atiku Abubakar. Shine wanda kuɗi ba zai rufe mai ido ba, shine ɗan kasuwa na duniya, shine tsohon ma'aikacin gwamnati, shine tsohon ɗan siyasa a ƙasar nan.
Matashi a Walu Waro mai zane jayin kenan, guda cikin hadiman jam'iyyar APC a Kano. Wannan ta baiwa Ibrahim Ahmad Umar, tsohon ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDC, dama zuwa da kalaman cewar ba su da wani buri a Kano face a ce yau gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya nuna wani ɗan takara da zai gaje shi a 2023, domin ga warin 12 rana aikin gama ya riga ya gama, musamman a yanzu da duniya ta shaida irin nagarta da tsohon gwamna kuma Sanata Rabi'u Kwankwaso ke da ita.
Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bayan ya bar gwamnati bai da mulki, mutum 370 ya fita da su waje, mutum ɗaya an kashe man miliyan 15. Ya zo ya gina makaranta a Nasarawa State guda, Ya ba da ita kyauta, ya gina masallacin Juma'a, ya ce ya yi sadaka ga mahaifinsa, ya buɗe asibiti da sauran abubuwa, sannan ya kawo university daga India a Abuja, wacce ice din Najeriya state 36 ko ina ya ba su mutum huɗu, mace biyu namiji biyu. Idan ka haɗa zaka ga 144. Mutumin da yake irin wannan ya ɗauko mutumin da ba ɗan kowa ba ya zama wani, ka ji gwamnati ta nemi masa wani zargi, sai abin ya bani mamaki. Sai na ga cewar ai ita wannan gwamnatin duk wanda zai takara da wannan Ganduje ya ajiye, wallahi sai ya kada shi in Allah ya da, bisa hujjoji kamar haka. Dole ne zaka ce zaka dora akan abin da gwamna ya tsaya, zargi na faifan bidiyon dala na tusa kuɗi aljihu, zaka dora akan gine-gine a ƙofar Wambai, zaka dora akan rashin magani a asibiti, zaka dora akan fitilu da ya lalace, zaka dora akan cewa dukkan wani danjoji da aka sa wanda zaka riƙa gano an sa ma traffic ya nuna ja ya tsaye da kai an cire. Duk da aka da na ji shugaban Karota ina wai ko an gyara wannan ba komai ba ne, sai na gane cewar da inda aka girmama ilimi ne aka san ya kamata, wallahi da sai an cire shi a kujerarsa.
Ibrahim Ahmad Umar kenan, tsohon ɗan takarar gwamna jami'ar PDC. Duka dai tsagin na Kwankwasiya, Ahmad Tijjani Ismail HODin Kwankwasiyar yankin karamar hukumar Dawakin Tofa ya zo domin yaba wa Alhaji Tasuwa Adamu matsayinsa na jagoran PDP Kwankwasiya a wannan yanki.
Jagoran karamar hukumar Dawakin Tofa, Alhaji Tasu Adamu Roba, wanda yake shi ke ɗaukar ɗawainiyar dukkan wani hidima da ake da PDP Kwankwasiya da ke karamar hukumar Dawakin Tofa, musamman ma yan karamar hukumar Dawakin Tofa da kuma musamman mazaɓar Ganduje. Akwai wani gari Roba wanda shi wannan bawan Allah ya fito, yan garin suka wakilce ni cewa in zo in miƙa godiyarsu gare shi saboda wata hidima da ya yi wanda a damina ruwa zo zai ci garin. Allah ya taimaka suka miƙa masa kokon barasu, ya zo ya yi wani aiki wanda ko a gwamnatin nan ni ban ga irin wannan aikin ba.
Wanne irin aiki ya musu su mutanen garin Roba?
Na'am, inda ruwan ne yake biyowa da ke kai tsaye cikin garin ne ya riga da yake biyowa shi wannan ruwa, ya sa aka haƙa, aka yi kankare, aka gina, aka sa duwatsu da siminti yadda ka san ba a san simintin kwata-kwata. Wani lokacin ma idan ka je zaka ga wani wajen ba a saka ma yashi, madarar simintin ne ake sakawa a gurin, da kuma aka kawo maramara na duwatsu aka zo aka saka, aka gina, aka kawo bulo, aka zo aka canza wa ruwan hanya.
Ahmad Tijjani Ismail HODin Kwankwasiya kenan a cikin jam'iyyar PDP Kano. To amma matashi Musa Dan Zaria, hadimi a gidan siyasar Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, kwamishinan raya karkara da birane na Kano, ya zo yana yabawa da irin ƙoƙarin da Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa ke yi kan yadda yake sauke nauyin da al'umma suka ɗora masa, inda ya ce wannan bata samu ba sai da irin goyon bayan da yake samu daga kwamanda Honorable Murtala Sule Garo da kuma shugaban jam'iyya Honorable Abdullahi Abbas.
Mutum ne jajirtacce mai amana, in ya ɗauki layi baya tsayawa sai layin ya kai diri kuma an samu nasara. Wannan dalilai sa karamar hukumar Kumbotso bisa jagorancin shi suka ce dan sarki jikan sarki ake yi, kuma mai girma kwamanda Murtala Sule Garo, kwamishinan ƙananan hukumomi, karamar hukumar Kumbotso tana tare da shi 100%, wanda mu ma mabiyansa da muke aiki a ƙarƙashin sa muka amince muka lamunce. To an kai ga gaci, mai girma dan sarki jikan sarki ya kai gaci. Wajibi ne kai ba zababben shugaban karamar hukumar Kumbotso, kuma an yaba mai girma gwamna duba da yin sahale da yake wa mai girma shugaban karamar hukumar Kumbotso bisa ta ƙarƙashin ma'aikatar ƙananan hukumomi Honorable Murtala Sule Garo, inda ya zama jajirtacce ake sa masa ayyuka na alheri wanda mai girma shugaban karamar hukumar Kumbotso yake yi. Allah ya saka da alheri.
To amma an yi abu dan jama'a dama kuma an zaɓe ka dan kai wa jama'ar hidima, sai a ce sai an yi godiya, an yi bambadanci kenan dan Zaria.
To abin da yake faruwa kalili fitowa ne in faɗi ingancin na shugaban karamar hukumar kuma in faɗi jajircewarsa. Kuma babban burinmu shine da ya riƙe amana dan sarki jikan sarki, ya riƙe amana mai girma kwamanda Murtala Sule Garo wajen tasarifi da ainihin dukiya ta karamar hukumar Kumbotso, inda yake yin shi ta amana bisa sahalewa da jajircewa. Kuma wannan dalilai yasa bai kasa gwiwa wajen ganin buƙata tasa a ƙashin kansa ma da yake sa waye wanda ba so yake duniya ta sani ba. Wannan shine ya kamata shugabannin ƙananan hukumomi a koyi da wannan abin domin ya zama dan amana jajirtacce.
Musa ɗan Zaria kenan, guda cikin hadiman APC a Kano. To ma Honorable Isiyaku Neja, wanda yake matsayin sakataren jam'iyyar APC yankin karamar hukumar Ungogo, mun jiyo yana godewa Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake, wakilin Ungogon da Minjibir a Majalisar Tarayyar Najeriya, kan irin yadda yake gudanar da ayyukan mazaɓu domin ci gaban al'ummarsa, musamman wajen ganin ilimi ya ci gaba da samun tagomashi a wannan yanki.
Wajibinmu ne mu gode masa.
Gaskiya ne.
Abin da muka sani shine shi dan majalisa ba wani abu yake zuwa can yayi ba, aikin sa yi doka. To amma zuwa yanzu shekara 2 da yake akan kujera ya kawo ayyuka muhimmai. Yanzu nan shugaban jam'iyya yake faɗa a mazaɓata ta Rangaza an kawo aji Ko ajujuwa ɗaya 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 har guda shida.
Gaskiya ne.
Aiki ya kai matsayin linta course, kuma yanzu ga mu a garin Tudun Fulani makaranta, shi ma an sake kaddamar da aiki irin wancan na Rangaza.
Sai mai wake.
Muna godiya ga Allah da ya haɗa mutane a nan gurin, muka zo da malamin makarantar ko kuma shugaban makarantar da malamai ga ɗalibai, duk mun same su a wurin. Wannan ya nuna sha'awa ta mutane suke da ita ƙwarai. Ga ɗalibai muna tare su wanda ake koyawa za a yi ginin dan su, yara manyan gobe, maza da mata. Ga malaman makaranta, ga shugaban makaranta, ga kuma shugabannin siyasa.
Honorable Isiyaku Lakabin Neta kenan, sakataren jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Ungogo. Daga Ungogon sai yankin ƙaramar hukumar Tarauni da muka je mai unguwar Hotoron Muradin Garba Dan Fulani yayin ziyarar gode wa Honorable Hafiz Kawo Ibrahim, wakilin su a zauren majalisar ƙasa, muka jo yana gode masa akan aikin titin da ya taso daga Tsamiyar Mashaya zuwa Unguwa Uku Tasha.
Honorable Hafiz Kawo, mu muna godiya akan abin da ya shafa hanya da ta tashi daga Tsamiyar Mashaya har ya zuwa ainihin Unguwa Uku Tasha. Wannan aikin mu ya taba kai tsaye. Ba kuma za mu manta da ainihin kyakkyawan taimako da kai mana wata 5 da ya wuce baya ba akan abin da ya shafi taimako da aka bamu na makabarta. Yan majalisar tarayya na baya da dama da suka wuce, an jajje an nemi wannan taimakon, abin bai yiwu ba. Allah ji karai mai unguwa namu, har Abuja sun tashi sun je da azumi kusan kwanan su 3 a gurin dan majalisar tarayya da yake kai na wannan lokacin, abin nan bai yiwu ba, ba a bamu ba, ba mu samu abin ba, wanda ba gidansu za su gyara ba, buƙatar su a taimaki wannan al'umma ainihin wanda suke kawo mamatan su zuwa na makabarta. Ana maka bayani ta hannun farin zakada Honorable Ali PRS, aka zo aka kawo gudunmawa, aka karɓa, aka je aka sai wannan filaye guda huɗu wa'anda suke wannan guri. To kaga kenan mu yan Hotoro, musamman mu da muke Limawa, gaskiya al'amari ba mu da abin da za mu ce ma sai dai kawai jazakallahu khairan.
Malam Garba Dan Fulani kenan, mai unguwar Hotoron Muradin a yankin karamar hukumar Tarauni. Daga Taraunin za mu dawo yankin karamar hukumar Birni da shugaban makarantar firamare ta Salanta, Malam Kabiru Nasidi. Muka jiyo shi ma yana yin godiya ga gidauniyar Inuwa Waya yayin da yake karɓar kayan tallafin koyo da koyarwa da makarantarsa ta samu ta gomashinsa.
Gidauniyar Malam Inuwa Waya ita ta kawo wannan abun. Ta ce yara su yi karatu, yara kuma su yi addu'a, Allah ya maimaita, ya maimaita, ya maimaita. Allah ya taimaka masa. Duka bukatunsa na alheri Allah ya biya masa. Tsautsayi da asara Allah ya kaɗe masa. Wannan gwamnati Allah ya kula. Dukan abin da ake gudu Allah ya tsare. Dukan abin da ake nema Allah yi. Yara sun yi munna? Yara sun yi munna? Yara sun gode? To gashi za a raba.
Malam Kabiru Nasidi kenan, shugaban makarantar firamare ta Salanta da ke Sharaɗa. Sharaɗar da ke da wakilin ƙaramar hukumar Birni cikin zauren majalisar ƙasa. Da shi ma muka je ya kai wani aikin transformer unguwar Ƙofar Mata. Hama yayin ƙaddamar da ba da wannan transformer, wakilinsa Faruk Malami muka jiyo yana waɗannan kalamai.
A cikin wannan watan kaɗai suke da Allah mun ba da transformer sababbi aƙalla guda huɗu. Ɗaya mun ba da ita a Sharɗaya bus stop, ɗaya mun ba da ita a Sharɗa gidan maza, ɗaya mun ba da ita a Tudun Wuzurci. Sannan a yau cikin ikon Allah, makon da ya gabata mun ɗau wannan transformer kamar da kuka a gyara, to ba za ta gyaru ba sakamakon ƙonewa da ta yi. Amma ɗan majalisar tarayya Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa ya ba da umarni a sabunta muku da wata. Shi ne muka sabunta muku da wannan, inda muka yau Ƙofar Mata Indo Stadium. Sunan Allah mai rama mai jin kai, ni wakilin Shaban Ibrahim Sharaɗa, Faruk Malamin Sharaɗa, muke miƙa wannan transformer a gare ku. Kuma muna fatan cikin ikon Allah da hikima da Allah ya baku za a kula ita fiye da yadda ake kula ita a baya, sakamakon an kwashe kwanaki masu yawa ana buƙatar wannan ba Allah bai kawo sai. Saboda haka muna gode wannan dan majalisa namu Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa da irin wannan gudunmawa da yake ba al'umma.
Faruk Malami kenan, hadimin wakilin Birni a majalisar ƙasa Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Yan sai wata ziyara da masoya Sardaunan Kano na Mandawari da ke yankin ƙaramar hukumar Gwale suka jagoranci kaiwa Kabiru BBC Dala. Wato dai shugaban gamayyar yada an gizon jami'ar APC da muka je Haruna Sani Abubakar na yin waɗannan kalamai a madadin tawagar masoya Sardaunan.
Mun kawo wannan ofisin ziyara na Kabiru BBC Dala a matsayin muna jaddada mubaya'anmu daga jagorancin Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano. Saboda yayi rawar gani a jihar Kano. Wannan jam'iyya ta APC gatanta Sardaunan Kano. Shine jigo wannan abin da ake a rediyo, Malam Ibrahim Shekarau baya jin daɗin sa. Kuma gami da haka Malam Ibrahim Shekarau kujerar nan ta sanata muna goyon bayan sa 100%. A ƙarƙashin ƙungiyar mu ta 'yan bakwai muna nan tare da Malam Ibrahim Shekarau Gwale gaba ɗaya Sardauna muke, jihar Kano gaba ɗaya muna tare da Malam Ibrahim Shekarau. Kowa da kowa Malam Ibrahim Shekarau ruwan jakara ne. To Malam Ibrahim Shekarau ya yi rawar gani birni da ƙauye, ya kai jama'a Saudiya, ya yi empowerment. Sannan kuma a gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ko gwamnatin tarayya bata kai shi ɗiban ma'aikata ba.
Bayan kammala jawabin Haruna Sani Abubakar Gwale, shi ma dai Kabiru BBC Dala mun ji yana mai da jawabai.
Duk mutumin da ya je Mandawari tsallaken police station ya ce a nuna masa fadar Mundubawa, kowa ya san wannan fada wadda take ɗauke da matasa. Kuma duk jawaban da kai Allah ya sani murna nake, ina farin ciki domin wannan lokacin lokaci ne na nuna halacci ga halacci. Malam Ibrahim Shekarau kamar yadda kuka faɗa ya yi gwamnati, an gina rayuwar mutane, mutane sun san cewa an yi gwamnati. Mutane suna wani maganganu wanda suka rabu da malam da kuma 'yan adawa, wai suna cewa Malam Ibrahim Shekarau kafin ya zama sanata gidansa sai da aka yanke wuta, sai da ya kasa sa riga, sai da ya daina hawa mota. Mutum ya gwamna shekara 8, ya yi minista, ya yi famanan sakatare, ya yi principal, ya yi darakta, ya keta matakai kala-kala na aiki, taimaki jama'a. Wai a riƙa tunanin Allah zai jarrabe shi da abin da ake faɗa. Malam yana ƙasa, amma da wuya a ɗauki lokaci baka ci ya tafi Amerika ko Ingila ba.
Alhaji Kabiru BBC Dala, shugaban gamayyar yaɗa an gizon jami'ar APC a Kano. Shi kuwa Salisu Garba ɗan Dago mai lakaban dare ɗaya mun jiyo yana yabawa ne da shugabancin jami'ar APC a ƙarƙashin Alhaji Ahmadu Haruna Zago kan faɗi tashin da ya ce suna yi wajen ganin sun gyara irin kallon hadarin kaji da Kanawa ke yi wa jami'ar APC a Kano ƙarƙashin Abdullahi Abbas.
Domin in ka kalli jam'iyyar nan za ga sun fito yanzu kwansu da kwarkwata ana ta ƙoƙarin gyara wannan jam'iyya. Ba dare ba rana, kullum ina ka je za a je a rarrashi wannan, a rarrashi wannan, a rarrashi wannan, domin mu zo mu jam'iyyar mu gaba ɗaya mu farfado da ita daga ramin da ta wada. Kuma musamman ya samu abokan aiki waɗanda suke taya shi aikin nan, ragowar yan uwansa shugabannin jam'iyya suna taya shi aiki 100%, musamman Alhaji Haruna insha Allah. Duk inda ka same shi, ina ka je jam'iyya, ina za ka jam'iyya, daga ina kake jam'iyya. Saboda haka muna yaba musu ƙwarai 100%.
Amma ka ce su waɗannan waɗanda aka zaɓa za su gyara jam'iyyar, da jam'iyyar taku ta APC a lalace take ne?
Ai da jam'iyyar nan kai baka ji tsiya-tsiya ake kiranta da ita ba. To ai duk an fetse ta da tsiya-tsiya. Ka gaya wa yaranka gaskiya. Yanzu ba kai ne shugaba ba. Shugabanci da aka zo aka yi babu kai ma a cikin tsarin litsin shugabanni, domin ka yi laifuffuka da yawa. Kaga na farko ka je Bebeji da Kiru, ka je ka yi antifati, ka zo duk kai ka lalata jam'iyya, kai ka kori mutane daga jam'iyya, har jam'iyyar nan ta tsinci kanta. Yanzu idan ka ce ma gwamna gashi wai yau ga dan takarar da yake yi, wala sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi.
Salisu Garba ɗan Dago lakaban dare ɗaya. Da wannan kuma za mu shiga siyasar 'yan kasuwa da Rabi'u Magami da ke a matsayin mai taimakawa Alhaji Adamu Alhassan Simpleman na musamman a kafafen yatsa labarai, muka je yana badaranta kansu dangane da addu'o'in alƙunutu da aka ce wai 'yan kasuwar sun yi kan yadda gwamnatin Kano ke uzura musu, da cewar babu ko da ƙamshin gaskiya cikin waɗancan kalamai.
To gaskiya mu ba mu san wannan labarin ba, kuma ba mu da alaka da wannan labarin. Sannan kuma Alhaji Adamu Alhassan Sampleman shi mutum ne wanda yake taimakawa ƙananan ƙungiyoyi na kasuwa da kuma ƙananan 'yan kasuwa masu tasowa. Saboda haka abin da muke so mu tabbatarwa da jama'a shine Alhaji Adamu Alhassan Sampleman suna da kyakkyawar alaka da mai girma SSA Kantin Kwari Alhaji Usman Nagoda, wanda shi ofis ɗin Alhaji Usman Nagoda ne yake da alhakin wannan mukami da shi wannan bawan Allah ya danganta Alhaji Adamu Alhassan Sampleman da shi. Shi kuma Alhaji Adamu Alhassan Sampleman a yana aiki ne akan abin da ya shafi kungiyoyi manya da ƙanana wanda suke cikin kasuwar Kantin Kwari. A iya binciken da muka yi a kasuwar Kantin Kwari a ƙarƙashin ofis ɗin mai girma SSA da kuma Alhaji Adamu Alhassan Sampleman, ba mu da wannan labarin na cewa wai ana yi wa gwamnati alƙunut a kasuwar Kantin Kwari gaskiya. Sannan muna so mai kira da al'umma cewa su wayannan mutane ko shi Alhaji Adamu Alhassan Sampleman mutum ne wanda yake so ya dinga kawo daidaito kullum da fahimtar juna tsakanin 'yan kasuwa da gwamnati.
Rabiu Magami kenan mai taimakawa Alhaji Adamu Alhassan Simpleman na musamman kafafen yada labarai.
Gautan fada da hujja ba gautan fada da makami ba.
Da wannan shirin na kowane gauta ya kammala a madadin jagora Nasir Salisu Zango da dukkanin abokan aiki. Ibrahim Isaac dan uwa Rano Salisu Baffayo, Adam Suleiman Abdullahi Lawan Alhatu, Zulaihat Yusuf Aji da kuma Ummu Suleiman Sagagi. Khalid Muhammad Shatima da na gabatar nake cewa a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, murya jama'a.